Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Haɗin Kai na marubuciya Asma Baffa wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Dadi ya kalli matansa da yaransa da na 'yan uwansa ya ba da tarihinsa kaf. Sannan ya ce duk cikin matana kowacce na san halayenta, na san me nake yi. Wani abun kawai shiru nake yi amma tunaninsu ban ma san me nake yi ba. Kawai business ne ya min yawa. Ban ce ba ni da laifi ba, ina da laifi ni ma. Su ma suna da nasu. Karimatu ke ce uwar gida amma na san halinki na masifa da iya tukku tare da rashin imani ga sata da kike min. Na san ki ba tun yau ba amma duk munanan halinki na san ba za ki iya yunƙurin kashe ni ba. Saboda kina so na, matata ce tun saurayi da budurwa. Sheɗan kika biye wa kuɗi da jin daɗi ya sa kika canja halayenki saboda son duniya. Asiya da mu sarkin na aikata kuskure na ƙin baki haƙƙinki da Allah ya gindaya mana. Na zalunce ki da yawa kuma kin yi haƙuri da halina. Kin jure tsawon shekaru. Halayenki masu kyau ne Asiya, ni kaina ban san ya aka yi dai miki haka ba. Ban sani ba sai yanzu na gane kuskure na. Ki yi haƙuri ki yafe min duk abubuwan da na yi miki. Ni kaina ba da sani na ban san na yi ba, wanda ba zai wuce sharrin sihiri ba na Maryam amaryata. Kuka Nani take yi tare da durƙusa a wajen tana kuka wiwi. Dadi ya ce na yi mamakin ki Asiya da ke ce kika iya zuwa kaina da wuƙa kika shammace ni. Na fara bacci kika caka mini. Na yi mamaki na baki lokaci na ga kalar imaninki. Ko za ki iya faɗar gaskiya amma sai kika so kanki kika kasa faɗa. Sai kika ƙala Maryam ƙarya. Kika ce ita ce ta yi saboda ana kallon Maryam ita ce ba ta gari ba. Ban ga laifinki ba, baƙin cikin da na cusa miki ne kin daɗe kina tarawa a ranki. Dama an ce duk mai haƙuri idan ya tashi ɗaukan mataki to ba na wasa yake yi ba. Laifina ne Asiya shi ya sa. Mai girma mai shari'a, Asiya ita ce ta yi yunƙurin kashe ni lokacin ta je wajena. Na kore ta cikin zagi da cin mutunci wanda a ranar na wulaƙanta ta da yawa. Wuƙa kawai ta ɗauko a kicin. Bacci ya fara ɗauka na ta saka mun a gefen cikina. Wanda lokacin Maryam ta taho za ta zo wajena kenan. Sai Asiya ta shiga toilet. Maryam tana zuwa ta ruɗe tana kuka ta ɗauki wuƙar a hannunta. Tun ina ganewa har na sume a wajen. Lokacin Karimatu ita ma ta zo kenan ta shigo ta ga abin da ya faru. Shi ne ta ɓuya a bayan labule. Ka ji yanda abin ya faru amma sai Asiya ta kasa faɗa. Ta ce mom ce saboda wuƙar a hannunta take. Baki kyauta ba Asiya, kin bani mamaki. Amma na yi miki uzuri kuma na yafe miki saboda duk laifina ne. Na dawo gare ki Maryam, ina da labarin ki kaf, ke ce shaye-shaye tsafe-tsafe. Da sauri Maryam ta ce zan yi bayani wallahi zan tona kaina asiri, cewar mom tana kuka. Da farko ina roƙon gafarar ka daɗin yara. Wallahi da ban san rayuwa ba sai yanzu. Kasancewar ƙarancin ilimin addinin Musulunci da ban samu ba a ƙasarmu. Sannan da sharrin shaiɗan ya sa tun da na taso nake shaye-shaye. Na kasa daina kuma haka kake so na ka aure ni saboda kuɗi na aure ka. Amma sai daga baya na gane ina son ka tsakani da Allah. Lokacin da nake harkar tsafe-tsafe na yi tunanin kashe ka tun da daɗewa. Sai zan aikata sai na fasa na ji ba zan iya kashe ka ba. Wanda burina kenan amma ban iya ba. Sai dai kawai tsafin da nake maka wanda ni ce na sa ka tsani Asiya. Sannan ka rage son Karimatu sai ni kaɗai, sai abin da nake so kake yi. Sannan ba na ƙaunar talaka da talauci, duk yaran da na haifa sun sani musamman Aliyu. Na yi maka tsafin da ka mallaka min duk takardu da abin da ka mallaka. Sannan na fara harkar neman mazan banza, yara ƙanana masu kwaɗayin kuɗi. Ina wasu suna biya min buƙatata saboda kai sam baka zama kullum kana yawace-yawacen business ɗinka. Kuma baka tafiya da matanka, baka da lokacin ba mu haƙƙin aure yanda ya dace. Shi ya jawo na fara harka da maza saboda ba zan iya jurewa ba. Amma ban daɗe ba na daina tun da daɗewa. Na rage shaye-shaye sai tsafi har ta kai Aliyu ya san komai ya ce zai tona min asiri ya faɗa maka.
Wanda hakan ya jawo na karɓo allura ne masa wacce zai manta komai. Wacce zai manta komai na baya. Hakan sai ya jawo Aliyu ya samu taɓin hankali wanda ban san allurar tsafin haka take ba. Tunda aka yi masa na sa yarana suka kai min shi Yobe State saboda su ɓoye min shi, sai aka yi rashin sa'a Aliyu sun tsaya a daji kusa da Gombe za su fita fitsari. Ya buɗe mota ya fita, wanda ya kusa shekara ban san ina yake ba. Kai kuma ba damuwa kai da iyalanka ba, kowa abin da ya ga dama shi yake yi. Sai yaro ya fita ƙasar waje amma babu wanda zai sani, sai dai a tambaya a ji baya ma ƙasar. Shi yasa na ce maka yana garinmu Paris. Kai kuma ko bincike baka yi ba. Kawai ka saki iyalanka kamar shanu saboda aikinka ya fiye maka. Bayan nan boka ya ce Aliyu in dai ya aure to tsafin zai karye, kuma ba zan sake samun nasara a kansa ba. Haka kuma kai ma kowane abun na yi yunƙurin yi maka, asirina zai tono. Katsam sai Aliyu ya min waya ya warke. Na tura aka ɗauke shi a jirgi. Na yaudare shi na sa wanda suka tafi da shi a jirgi suka kai shi a duba lafiyarsa a London. Suka sake yi mishi wata kalar allura wacce ya kuma manta rayuwar da ya yi a baya. Tunda ina zargin ko aure ya yi da gaske. Bayan ya dawo duk ganin da kuke wa Aliyu, ƙwaƙwalwarsa ba daidai take ba. Baya iya tuna abubuwa da dama. Sai kwanan nan wanda duk ni ce sila saboda gudun zai tona min asiri. Sai Karimatu da Hajjo babar Daɗi duk su ma na yi musu wanda za su dinga jin tsoro na. Sai abin da na ce. Dardahu ɗana shi kuma ganin yana neman juya min baya, shi ma sai da na yi masa iri-iri kan lalle sai ya so ni a matsayin uwarsa. Na yi abubuwa da dama marasa kyau, amma yanzu Allah ya nuna min gaskiya na gane kurena. Sannan gaba ɗaya ina neman afuwarku. Duk wanda na ɓata wa ku yafe min, jahilci ne da rashin ilimin addini da bai wadace ni ba shi ya jawo. Sannan da samun miji mara kula da rayuwar iyalansa. Bai san mun yi sallah ko ba mu yi ba, bai san ya yaransa suke rayuwa ba, duk bai damu ba. Wanda ba kawai a saka mutum a makaranta shine tarbiyya ba. Yana buƙatar kula da tunatarwa. Kuskure ne babba a ce mutum dan yana da kuɗi zai yi islamiyya a gidansa. Ba za a bar yara su yi cuɗanya da mutane daban-daban ba. Yana jawo rashin iya mu'amala ta zama rayuwarsa da dai sauran abubuwa. Abun farin ciki ana farkon shari'a sai ga su Abu Hajiyarmu da Yaya Salman tare da Musa sun zo. A gabansu aka yi komai. Dadi ya ce tabbas laifina. Dadi ya ce tabbas da laifina ni ma. Na san ina da laifi kuma zan gyara insha Allahu. Kowa da ke kotun ya gaza magana, mamakin halayen mom ya kashe su da kuma wai Nani ce mai kisa wacce kowa yake shaidar da hali na ƙwarai. Kai duniya. Miƙewa Aliyu ya ce ina da magana. Hawaye mutane kawai suke yi na tausayin Aliyu da uwarsa ta jefa masa ciwon hauka. Ashe ya sha wahala a duniya. Aliyu ya ce man bayan na gudu daga hannun wanda kika sa su ɓoye ni. Mota bus na hau ban san ina za ta kai ni ba. Ta tsaya a kusa da wani ƙauyen Fulani wanda shine ƙauyen su Fadila. Na ga mutane na sauka ni ma na sauka. Na dinga garari rana sanyi damuna har Allah ya sa na shiga garin. Na Aliyu ya kwashe labarin rayuwarsa da ya a garin su Fadila da aurensu har yanda suka sake haɗuwa da Fadila a gidansu matsayin 'yar aiki da lokacin da aka harbe suka tafi Turai. Zuwa ƙwaƙwalwarsa da ta dawo ya gane matarsa ce da tarewarsa a gidansa da irin soyayyar da suke wa juna. Ya gama sanar musu kaf. Kowa ya kalla hawayen tausayi ne a idonsa. Kuka wiwi Daɗi yake yi, haka Fadila ma, Karimatu har da shashsheka. Mom ma haka. Dadi ya ce hakika Aliyu na so ganewa lokacin da kuke jinyata. Saboda idan ba kowa daga kai sai Fadila a asibiti ina jin ku kuna kalaman soyayya. Dadi ya ce alhamdulillah ni duk na yafe wa kowa, ina roƙon kuma ku yafe min baki ɗaya. Sannan don Allah a yafi kowa, haka aka yi. Haka aka yi ta yafe wa juna. Daga ƙarshe Dadi ya ce da mai shari'a tunda ya koma ɗan kallo ya ce a kashe ƙara, ya yafe yana son matansa. Alƙali ya ce dole sai an yanke hukunci saboda ya zamo darasi ga mutanen gaba. Kotu ta yi shiru ana sauraron alƙali. Ya ce Asiya mai yunƙurin kisa kin ɗauki doka a hannu.
Allah ya sa bai mutu ba. Kotu ta yanke miki hukuncin ɗaurin shekara 5 a gidan yari ko taron miliyan 5, sannan za ki biya Daddy duk kuɗin da aka kashe na magani a kansa. Nani kuka wiwi take tana nadama. Mom ɗaurin wata 5 a gidan kaso ko kuma taron miliyan 1 saboda ita ce silar komai. Za ki yi wata guda a gidan kaso babu tara. Sai Karimatu kotu ta wanke ta fes babu sa hannunta. Hukuncin ya yi wa mutane daɗi saboda Nani ba za ta yi zaman prison ba. Ba za a biya tara. Mom kuma tunda ita ce ta yi asiri har Daddy da Nani suka samu saɓani. Hakan ta faru, nan take Aliyu ya biya komai da na Mom da na Nani. Aka tafi da Mom gidan kaso za ta yi wata ɗayanta. Su kuma suka tafi gida baki ɗaya. Saboda alƙali ya sallami ƙara ya ce sauran abin da ya shafi family ɗinsu ne su je su yi a gida. Mom sai kuka da nadama take yi, duk da Aliyu ya biya kuɗi mai yawa. Za a ajiye ta a wuri mai kyau ba za ta sha wahala ba. A babban falo aka hallara har su Abu Hajjo ma ta ji sauƙi. A gabanta aka yi komai. Daddy ya karɓi su Abu hannu bibbiyu. Aka zauna cike da farin ciki. Tunanin su Karimatu ruwa ta sha sai muka ji Daddy ya ce Asiya da Karimatu ku tashi ku bar min gida baki ɗaya sai na neme ku. Ba musu kowaccensu ta miƙe ta haɗo kayanta ta tafi jiharsu. Ba wanda ya ce ƙala saboda sun cancanci hakan. Daddy ya fara magana da cewa mutane yanzu sun lalace da bin malamai. Wanda yawancinsu ba malaman Allah ba ne, bokaye ne. Wasu ma sun san bokaye ne suke zuwa ana shirka. Babu abin da kuma wani ya isa ya yi maka wanda Allah bai ma ba, cewar Abu. Yanzu abin da ya addabi al'umma kenan, kowa malam, ana jefe-jefen juna. Wanda wallahi duk abin da ya samu wani ya aikata mara kyau to duk ya rataya a wuyan wanda ya yi masa. Allah ya sa mu dace, cewar Abu. Aliyu Allah ya maka albarka, ka sha wahala kuma ka cancanci yabo yanda duk da haka kake yi wa mom biyayya. Fadila ban san irin godiyar da zan miki ba ke da iyayenki. Allah ya albarkaci aurenku. Allah ya muku albarka baki ɗaya, cewar Daddy. Ya ci gaba da sauran wanda suke gidan. Nan mom ta sa na kore su kowacce ku yi mata waya su dawo mu ci gaba da zama tare. Sannan ku haɗu ku bani haɗin kai mu taru mu gyara gidan. A canza tsarin rayuwa ba irin ta baya ba. Zama aka yi 'yan aiki na kawo lafiyayyun abinci. Mun sa Daddy a tsakiya ana ci ana hira. Abu ya ce ke Fadila mu je mu ga gidanki mu tafi ƙauyenmu. Daddy ya ce haba haba dai, sai dai jibi za ku tafi. Sannan na ƙara jin daɗi. Na ji daɗi da Daddy ya hana su tafiya ya ce gobe sai ku shirya a kai ku gidan na Aliyu. Har mu ma gaba ɗaya za mu je mu ga gidan. Daddy da Abu tare da Hajjo nasiha suka dinga zubawa. Murna Aliyu yake kamar me ni ma haka. Ido muka haɗa ya min inkiya wai na taso mu tafi gidanmu. Na make kafaɗa na ce a nan zan kwana wajen su Abu. Fuska ya ɓata ya ce Daddy ka ga Fadila wai ba za ta zo mu tafi ba wajen abunta za ta zauna. Da can da ba mu wa kake kai wa ƙara? Ka bar yarinya ta yi da danginta. Dama a asibiti fa ina jin ka irin fitsarar da kake yi ina kwance rai a hannun Allah. Kunya ce ta rufe mu na miƙe sumi-sumi na waje. Ais ya biyo bayana da sauri. Gaba ɗaya 'yan gidan suka fara dariya. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo ni a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.